Kika yi min alƙawura, na dawo inda kike, na baki zuciyata.
Kanta wata mace saboda wata mace? To ai na san ko ba komai haƙƙin matarka zai bi ka. Wannan kaɗai ya isa ya sa in ƙi aurenka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake haɗuwa a Arewa Refresh. Ina gaishe da iyaye maza da mata, 'yan uwa maza da mata da duk wanda ke sauraron muryata a wannan lokaci. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da kare ku, ya albarkace ku, ya shiryar da ku, kuma ya sa alheri ya kasance a duk inda kuke a rayuwarku. Idan wannan ne karo na farko da kuka ziyarci wannan tashar, muna yi muku maraba a Arewa Refresh. Muna kawo muku fina-finai masu gaskiya, darussa da amfani, da labarai masu cike da nishaɗi da koyarwa. Idan har yanzu ba ku kunna maɓallin subscribing ba, ku kunna maɓallin subscribing, ku danna alamar sanarwa domin kasancewa tare da shirye-shiryen masu albarka. Ku kasance a cikin wannan tasha ta Arewa Refresh. Duk lokacin da kuka ga fitattun jarumai irin su Sabira Muhammad, Iman Sani Danja, Yakubu Muhammad, Bashir Kaya da sauran ƙwararrun 'yan wasa a cikin fim, kun riga kun san cewa fim ɗin zai kasance mai inganci. Aiki kwaikwayon zai kasance mai armashi, shiryawa zai kasance na ƙwarai, sannan labarai zai ɗaure ku har zuwa ƙarshe. Wannan shine abin da Fanan kashi na ɗaya ya kawo. Wannan fim yana koyar da babban darasi game da haɗama, cin amana, watsar da abin kirki saboda alƙawuran da ba su da tabbas. Labarin ne ya fara game da wani mutum da ya rasa tunaninsa gaba ɗaya. Maimakon ya gode wa Allah da ya bashi matar kirki, sai ya bari son zuciyarsa da ra'ayinsa suka rinjaye shi dukkan shawarwarinsa. Yayin da alakarsa da matar ke ci gaba, halayensa suka fara sauyawa. Ya daina nuna wa matarsa soyayya tare da girmamawa. Ba wannan kaɗai ba, ya fara dukan 'yarsa, har ya fara dukan 'yarsa marar laifi saboda ƙananan kurakurai. Kun san idan zuciyar mutum ta koma wajen wani, yakan daina ganin darajar mutanen da ke ƙaunarsa da gaske. Komai yana fara bashi haushi, yakan zama mai saurin fushi, rashin haƙuri, kuma ya nisanta kansa daga iyalinsa. Daga ƙarshe ya kasa ɓoye abin da ke zuciyarsa, sai bayar da matarsa ta gane halin da yake ciki, amma daga ƙarshe sai da ya bata takardar saki. Ya yanke shawarar barin komai saboda wata mace. Wannan matar ta cika masa kunne da alƙawura masu daɗi. Ta ce za ta samu masa aiki a ɗaya daga cikin kamfanoninta da ke Abuja. Da yake ya gasgata abin da ta faɗa.
Ya hankali ya kwance.
Me haka? Me haka?
Malam, ba haka ba. Ba a shishige wa mace har a zubar da kai a wurinta. Abin ba da kake nema kawai ka kenan.
Kaga malam, ni fa ba da kai nake ba.
Sai ya bar aurensa ya bi ta zuwa Abuja, yana tunanin rayuwa mai kyau na jiransa, amma rayuwa tana da hanyar. Bayan ya isa Abuja ba da daɗewa ba, matar da ta sa ya rabu da matarsa ta sauya ra'ayi. Maimakon ta bashi aikin da ta yi masa alkawari, sai ta ba wani daban. Nan take dukkan kalaman soyayya da alkawuran da suka yi suka zama iska. A lokacin ne ya gane babban kuskurensa, ya rasa mace mai aminci, ya rusa gidansa, ya kuma lalata farin cikin yarsa saboda alkawuran banza. Gaskiya wannan sashe ya bani dariya, amma sai kuma na yi tunani sosai, ta yaya mutum zai ci amanar wanda yake ƙaunarsa da gaske, sannan zai yi tsammanin komai zai kasance yadda ya bari idan ya dawo? Ga tambaya gare ku: idan miji ya ci amanar matarsa ko matar ta ci amanar mijinta saboda wani ko saboda wata, shin ba ku tunanin cewar idan wata rana kuma wannan cin amana za ta iya kasancewa a tare da ku? Amincin da aka gina akan cin amana baya dawwama. Bayan rasa komai, nadama ta fara cin zuciyarsa, sai ya yanke shawarar komawa gida ya roki tsohuwar matarsa ta yafe masa ta kuma karɓe shi. Amma rayuwa ta ci gaba. Tsohuwar matarsa bata zauna tana kuka na har abada ba. Ta haɗu da wani mutum nagari, mai kuɗi, mai kula da iyali, wanda ya san darajarta. Daga baya suka yi aure, kuma abin mamaki, yanzu haka tana ɗauke da cikin sabon mijinta. Maimakon ya karɓi laifinsa, sai tsohon mijin ya fara neman mafita ta kowace hanya. Kun san abin da ya yi? Ya kai tsohuwar matarsa ƙara kotu.
To babu damar na zauna ina jayayya da shi, duk abin da kotu ta yanke shi za mu.
My lord, kenan su kansu sun san cewar mahaifin yarinya ne yana da gaskiya kenan.
Yana fatan kotu za ta taimaka masa ya dawo da ita. Wallahi wannan sashe ya bani dariya. Ta yaya mutum zai rusa gidansa da kansa, ya bar iyalinsa, sannan ya yi tsammanin zai tarar da komai yadda ya bari? Rayuwa ba haka take ba. Wasu mutane suna tunanin za su iya koma duk lokacin da suka ga dama, alhali lokaci baya jira. Wannan fim na tuna mana cewa dama na iya wucewa, alƙawuran mutane na iya sauyawa cikin dare ɗaya. Wani zai yi maka alƙawarin arziki yau, gobe ya manta da kai. Saboda.
Saboda haka kada mu sadaukar da mutanen kirki saboda jin daɗin ɗan lokaci, son zuciya ko kalamai masu daɗi waɗanda ba su da tabbas. Babban darasin da na koya daga Fanan kashi na ɗaya shine gamsuwa da abin da kake da shi. Aminci da haƙuri suna da matuƙar muhimmanci. Ciyawar da kake gani tafi kore a gefen shinge. Wani lokaci idan ka tsallaka za ka gane fenti ne kawai aka yi mata. Saboda haka kafin ka yanke shawarar da za ta canza rayuwarka saboda motsin zuciya, to ka tsaya ka yi tunani sosai. Shawara ɗaya mara kyau na iya rusa farin cikin shekaru masu yawa. Yanzu ina son jin ra'ayinku. Idan kun kalli Fanan kashi na ɗaya, me kuke tunani game da abin da wannan miji ya aikata? Kuna ganin ya cancanci a bashi wata dama? Kuna ganin wannan mutumin, wannan tsohon mijin nata zai iya samun nasara a wannan shari'ar da za a yi? Ku rubuta mana a comment section. Ko kuwa kuna ganin abin da yake fuskanta sakamakon zaɓin da ya yi ne? Ku rubuto ra'ayinku a comment section. Domin ina matuƙar son karanta abin da kuke tunani, ina jin daɗin karanta ra'ayoyinku. Idan kun ji daɗin wannan fina-finai da muke kawo muku, kada ku manta ku yi liking, ku yi sharing, ku yi subscribing ga abokan sada zumuntarku. Domin samun ƙarin bitocin fina-finai masu darasi, ku biyo mu a cikin Arewa Refresh. Arewa Refresh taku ce.
Na bar gida saboda mafarki, na bar zuciya saboda buri, na bi alkawarin iska mai wucewa, yanzu gada mata zama abokiya. Matar kirki na bari a baya, ya ta na bari cikin kuka. Na sayar da soyayya saboda ƙarya, yanzu hannuna babu komai. Kai zuciya, me yasa kika rude? Kin manta da alherin da kika gani? Yau hawaye ne kawai ke magana, abin da ya wuce baya dawowa. Nadama ta yi duhu cikin raina, na rasa.